Allah ba zai yi ƙarshe ba.
Dama kun bari.
A ranar Asabar 22 ga watan Janairu, hanya ɗaya ce tak tafi tasiri a jihar Kebbi, hanyar zuwa garin Kamba daga sauran birane da ƙauyukan jihar Kebbi. A wannan rana ce jam'iyyar APC ɓangaren gwamnan jihar Atiku Bagudu da ministan shari'a Abubakar Cika ta shirya wani mashahurin taro a garin Kamba domin ƙaddamar da yekuwar neman goyon baya da bada tutoci ga 'ya'yanta masu takarar zaɓuka a ƙananan hukumomi. Shi dai wannan taron, idan ka kira shi Atiku ya motsa, to ko kaɗan baka yi kuskure ba, musamman irin yadda jihar gaba ɗayanta ta girgiza a siyasance. Nan take kuma siyasar jihar ta motsa kai tsaye tamkar wani damben kece raini. A wannan ranar zuwa garin Kamba da bai wuce a ci awa 1.5 ba, to a wannan ranar dole ne fa sai kai awa 3 cur saboda cushewar hanya da motoci. Kazalika isa garin Kambar ma ba nan gizo ke saƙa ba, saboda garin ya cika makil da jama'a, kasancewar wasu da suka fara tururuwa tun daga sanyin safiya domin kaucewa rashin samun wurin shiga ko wurin zama. Haka ma isa fagen taron ya zama tamkar wani yaƙi saboda cinkoso da ya sa tafin kafafu na cin karo da gadigai. A filin taron kuwa, lissafa mukarabai ko nau'ukan jama'a da suka halarci wannan taron, to sai dai harshe ya iya abin da ya iya ya tsaya nan. An dai shata soma wannan taron ne tun ƙarfe 11 na safe, amma tarnaƙin dugadugai ya hana cimma wannan burin, ya sa kusan ƙarfe 1 na ranar ne bikin ya soma. Isa filin taron ke da wuya bayan da aka buɗe taro da addu'a, shugaban jam'iyyar APC na jihar Alhaji Abubakar Kanazuru shine ya jawabin maraba da baƙi. Babban sako a cikin jawabin shugaban jam'iyyar shine duk ɗan jam'iyyar wanda bai riga ya bar jam'iyyar ba, to abokin hulɗa ne, amma fa duk wanda ya barta, to shi ma a bar shi.
Rahman Rahim. Assalamu alaikum mutanen Kamba. Kayan mu bayani, za mu yi taken Najeriya. Taken Najeriya jam'iyya, ina so mai girma shugaban ƙasa yana bila ya ji. Najeriya! Najeriya! Jakebi! Jakebi! Kai, ban ji ba. Mun zo wannan wuri ne ba don komai ba, don abu biyu. Mun zo na farko mu gabatar da shugabannin ciyamomi na local government, mu kaddamar da su, mu ba su tutocinsu cewa su da halittattun ciyamomi da aka tsaye a wannan jam'iyya. Mai girma gwamna, mai girma minista, mataimakin gwamna da sauran shugabanninmu da ke nan wurin, muna so mu ɗan yi bayani ɗan kaɗan. Wayannan ciyamomi da aka tsaye, kowace local government da TJ stakeholders na kowace local government su suka yi da wannan shugabanni ciyamomi da aka tsaida. Ba wai an naɗa su ne daga Birnin Kebbi da suke faɗi. Shugabanni na kowace local government su ne suka kaddamar da wayannan ciyamomi da mataimakansu da kansilolinsu. So muna so jama'a ku sani wannan, kowace local government muna da kofin sunaye da tijan da suka kawo su yadda da wane, yadda da wane. So ina so jama'a, mai girma gwamna, ka sani don mu faɗa ma ba. So yau mun faɗi gaban kowa ya ji ga abin da aka yi. So da fatan yan jami'ar APC za ku ba da haɗin kai, a yi biyayya ga shugabanci, a yi biyayya ga shugabannin jam'iyya da na ƙasa har zuwa sama. Sannan ina son jawo hankalinku 'yan jam'iyyar APC, ina so mu faɗa muku cewa duk wanda ke APC, inda ya ba ta APC bane, ku hulɗa da shi. Amma in ya ce ya bai APC, to ba ruwanku da shi. Duk wanda ke APC, kowane ne, APC guda ne muka sani Kebbi. Wanda ke APC, ku yi hulɗa da shi, kada ku yi ƙiyayya. Amma in ya bar ku kuma, ku bar shi. Ina so ku san da wannan, ba mu da wata jayayya ga APC a Kebbi, APC guda ce. So in da mutum ba ya jam'iyya bane, ku yi aiki da shi, ku neme shi ya zo a je wannan kamfe. In ya ce ba ya zuwa, shi kenan. Wannan kiran da muke kira ga shugabanninmu da sauran 'yan takara da wanda ke nan wurin nan. Bayan wannan, ya gama wannan kuma kaddamar da su a tutoci, za a je a buɗe ofis na zonal Kebbi North, wanda ke sun yi wannan ofishi sun buɗe shi. Sannan mai gwamna, Kebbi North akalla ko ba samu ba, sun haɗa mota wajen 32 yadda aka gaya wani wanda yake suka samu gudunmawa da mutane. Sun haɗa kuɗi kuma haɗa miliyan 30 wanda ke za su taimaka ma jam'iyya a nan Kebbi North. So muna miƙa godiyanmu ga mutanen Kebbi North. Allah ya saka alheri, Allah ya sa mu yi amfani Da wayannan abubuwa cikin yadda ya dace. Assalamu alaikum.
Daga jawabin na Zuru sai kuma a jawabin Farfesa Muktar Umar Bunza, kwamishinan ilimi mai zurfi, feɗe biri ya yi har wutsiya akan ci gaba da aka samu a fannin ma'aikatarsa.
Wannan jiha tana ɗauke da aƙalla ɗalibi 32,602 waɗanda mai girma gwamna a halin yanzu yake kula da su, yake biya musu kuɗin makaranta. Abinda an na misali a wannan shine, idan muka lura za mu ga cewa a wannan shekara kawai mai girma gwamna ya kashe kuɗi a wannan fanni akalla fiye da biliyan 3. Wannan saboda ganin an gina al'umma, an bata ilimin da ya kamata a ce an bata.
Kwamishinan lafiya kuwa, Jafaru Clean, shine ya gabatar da jawabi na gaba.
Sanin kowa ne kiwon lafiya yana kan gaba ga al'ummar jiha. Alhamdulillahi, mai girma gwamna ya yi abubuwa daban-daban wurin samun kiwon lafiya na mutanen jihar Kebbi. Mai girma gwamna ya gyara asibitoci na primary health care center guda 140 a faɗin jihar nan na Kebbi. Kuma ya sake ba da dama za a gyara guda 36 wa faɗin local government ɗinmu na jihar Kebbi. A nan Dandi za a gyara ta Duma, kuma za a gyara ta ainihin Tunga Alhaji. Saboda haka mai girma gwamna yana kawo kiwon lafiya zuwa ga jama'ar jihar Kebbi domin a samu nasarori. Mai girma gwamna kowane wata yana ba primary health care, ainihin matakin kiwon lafiya na farko, yana ba su miliyan 62 kowane wata domin a inganta kiwon lafiya a duka faɗin primary health care center namu na jihar Kebbi. Mai girma gwamna ya gyara hospitocinmu irin Sahaya da Kebbi Medical Center Kalgo, saboda su ne tertiary hospital ɗin da muke da. Ya faɗaɗa ainihin wuraren kwana idan marar lafiya ya zo, na maza, na mata da kuma na ƙananan yara, wanda yake wannan asibiti tana daidai da kowace asibiti a faɗin wannan ƙasar nan. Saboda haka mai girma gwamna kuma ya saye ainihin equipment, kayan na'urorin da ake gwaji na ayyuka da kuma ainihin abubuwan gadajen da ya kamata ya amfani da su a wannan asibiti. Mai girma gwamna, mu jihar Kebbi mu ne muka yi ainihin kundi na tsari wanda yake ana tallafa ma mutane wanda suka kamu da kansa kyauta. Mai girma gwamna ya buɗe chemotherapy center, wanda yake chemotherapy center ɗin nan kowa ya zo yana ɗaya daga cikin center wanda muke da shi wanda babu shi kowace jiha. Saboda haka wannan center ɗin tana ba da gudunmuwa ga duk wanda ya kamu da ainihin a kansa, ciwon daji kenan, kyauta zai samu magani, ana bawa kyauta. Sannan a halin yanzu muna nan muna gwaji ainihin na mata 5,000 a sankaran mahaifa, muna gwaji kuma a sankaran mama. Saboda haka mai girma gwamna, a COVID-19 mai girma gwamna ya biya daily hazard, wanda yake ya biya ma'aikatan kiwon lafiya wurin miliyan 64. Sannan kuma ya biya, sannan mai girma gwamna ya ainihin assasa a KECHEMA. Wannan KECHEMA kuma da ya assasa tana nan ana bada ainihin lafiya kyauta zuwa ga mutane kusan 33,000 da wani abu suna fama da.
Nura Muhammad Kangiwa shine kwamishinan ruwa da lantarki.
A gaskiya wannan rana muna cike da farin ciki, saboda ta nuna mun ranar cewa muna da jagoranci na gari. A wannan 'yan manuniya ta nuna jama'a, don haka muna godiya gare ku gaba ɗaya. Na farko dai, babu lokaci, ina so in ɗan abin da in ɗan yi magana kaɗan a inda duka ma'aikatar da ke wakiltar gwamna. A jama'a, duk wanda an wuri yana ba da shaidar ya sha ruwa, ko ba ku sha ruwa ba? Kowa ya sha wutar lantarki. Har Dabbobi sun sha ruwa. Mai girma gwamna, shekarar nan da ya yi bisa mulki, ya transfomomi na wuta fiye da 500 a kan kuɗi fiye da naira biliyan 4 da wani abu. Nan Kamba shaida ce, don sun wana da head transformer 30. Mai girma gwamna ya haɗa garuruwa 325 da wutar lantarki, waɗanda wannan garuruwa ana nan ana abubuwan kasuwanci, ana jin daɗin rayuwa, a kan kuɗi yadda naira biliyan 7 da 565. Mai girma gwamna ya ba da ruwan sha, ya yi motorized borehole wajen 2,367 a cikin ƙananan hukumomi guda 21.
Alhamdulillah.
A kan kuɗi naira biliyan 5 da dubu 600 da miliyan 600 da dubu 327.
Alhamdulillah.
Mai girma gwamna ya ba da biliyan 8 ga 'yan majalisa wanda suka yi ayyuka na ruwa da wutar lantarki da a wannan jihar, yana biliyan 8.
Alhamdulillah.
Mai girma gwamna ya ba da ruwa ta gina tsohon buga-buga guda 4,827 a kan kuɗi naira biliyan 2 da miliyan 300 da dubu 557. Mai girma gwamna ya gina dam-dam, an gyara dam-dam a kan kuɗi naira biliyan 2 da dubu 300. Jama'a, wayannan ayyuka an yi su ne duk lokacin gama 21 a wannan jiha, har da Kamba da Arewa da Aliero da Jega da Zuru da Yauri. An kashe kuɗi wajen naira biliyan 28 da dubu ɗari da miliyan 755 da dubu 367.
Masha Allah.
Da naira 37.
A tafa mai girma kwamishina, a tafa mai.
APC, APC, APC.
To daga nan sai kwamishinan ƙananan hukumomi, Alhaji Hassan Muhammad Shalla Gwandu.
To jama'a, ni jawabi na na takaitacce ne. Da lokaci a akwai, da zan kira shugabannin ƙananan hukumomi ɗaya bisa ɗaya, kowa ya faɗi da kanshi abin da ya yi da yadda aka yi shi. To amma saboda babu lokaci na yin wannan, ina so in sanar da jama'a a nan cewa mai girma gwamnan jihar Kebbi, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, ba wata ƙaramar hukuma guda da aka tauye ma ma'aunanta ga dukkan aikin da take yi. Don haka an amince ƙananan hukumomi sun yi gogaggu, ƙananan hukumomi sun yi asibitoci, ƙananan hukumomi sun ba da ruwan sha, ƙananan hukumomi sun ba da tallafi. Ƙananan hukumomi a ƙarshe ba ƙaramar hukuma guda a cikin jihar Kebbi da ba ta tallafa ma matasa da mata a wannan jihar da ya kasa mutum 500 a kowace ƙaramar hukumar mulki da jihar. Wanda duk ke jin wannan abubuwa bai aminta da su ba, to ya zo ya same mu, mu ba shi ƙasa ya diba ya gani ya tabbatar da haka. Allah ya ba mu nasara, ya ƙara mana alheri. Assalamu.
Farfesa Suleiman Khalid, shugaban hukumar nan ce ta kula da ilimin makarantun firamare, shine biyo da jawabi akan tafiyar nasara da aka samu a tashi hukumar.
Shugaban hukumar ilimi bai ɗaya, na tsaya nan in taƙaita jawabi na akan manya-manyan ayyukan da mai girma gwamnan jihar Kebbi, Distinguished Senator Atiku Abubakar ya yi. Waɗannan ayyukan su ne wanda suka na fara kawai. A cikin kuɗin da ya bani, na yi aiki a makarantun ne 400 ba ɗaya. Na gina ɗakuna na karatu kuma na gyara waɗansu wanda suka kawo a cikin waɗannan makarantun ne 400 ba ɗaya, aji aji har aji 1,556. Duk ajin da aka gina ko aka gyara, za a sa mishi sababbin ainihin kujeru.
Da teburka na karatu waɗanda sun kama kusan teburka 42,000 da kujeri 42,500. Sannan kuma a kowane makaranta da muka je, akan gina ainihin ɗakuna na bahaya saboda yara 'yan makaranta da malamansu.
Abubakar Cikaladan shine kwamishinan ayyuka na jihar.
Gwamnatin jihar ƙarƙashin Sanata Abubakar Atiku Bagudu ta yi hanyoyi wanda suka kai kusan kilomita 900 a faɗin wannan jiha. Kuma waɗannan hanyoyi an yi su kowace local government, kuma sun ƙunshi hanyoyin da aka yi na haɗa garuruwa, kuma akwai hanyoyi da aka yi na gyara. Sannan akwai garuruwan wajen kusan 25 da aka yi magana hanyoyi cikin garuruwan su, wato township roads. Kuma cikin hanyoyin nan akwai gada da an kai kusan 12 manya-manya. Kowace gada karamar su ita ne ke da tsawon mita 30, amma haka mita 60 akwai gada 12 cikin ayyukan da an kai.
Alhamdulillah.
A taƙaice, ayyukan da an kai, idan an kasa su ga senatorial zone ɗin guda uku, ya nuna cewa Kebbi Central ta samu kilomita 171, wanda yake an kashe kusan biliyan 27.
Capital project kenan.
Kebbi North suna da kilomita 313, wanda yake an kashe kuɗi biliyan 18.
Alhamdulillah.
Kebbi South suna da kilomita 383.
Masha Allah.
Wanda ke Kebbi South sun fi kowa amfana ga wannan tsari.
Masha Allah.
An kashe kuɗi miliyan biliyan 14.
Alhamdulillah.
Sannan kilomita ɗari kamar ce kusan 900 aka yi, wanda yake an kashe kuɗi kusan 60 biliyan naira aka kashe cikin shekara 5 ko 6 da an kai hanyoyi. Abin muhimmanci gare mu shine duk ayyukan ga, in ban da waɗanda an gaba su a shekaran jiya da na cikin garin Birnin Kebbi da Jega, sauran duk an ƙare su, wannan aiki guda biyu wanda su ma saboda tsawon su abin gansu. Sannan ga yanzu ga da muke ciki, da bashin da muka gada da wanda muka yanzu, babu ɗan kwangila da kabin bashin kwakwabo, babu ɗan kwangila da kabin mu gashin kwakwabo. Da wanda mun gada da wanda mun kai duk mun biya, da wanda mun gada mun biya. Ai ya isa kamar su Aliyu Kwadis an biya miliyan 450. So a taƙaice wannan ayyuka su ne muka ma'aikatar ayyuka, amma dai kamar da ce ba a mu bashin kokobo. Da mutum ya gama aiki ne ya zo ana biya ne, da mutum ya gama aiki ne ya zo ana biya ne. A jama'a, assalamu alaikum. Muna godiya ƙwarai da goyon bayan da aka bamu. Wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
To daga gare shi ne fa sai aka kira gimshikin siyasar jihar Kebbi, wato Alhaji Faruku Yaro Inabo.
Abinda za mu ce wajen nan, uwaye da ne kowa ya ce Allah mu ne ma godiya. Allah alhamdulillah, alhamdulillah kasiran da yaba mubarakan fi masha Allah kana la quwwata illa billah. Wannan muna wa Allah godiya bisa ga dukkan baiwa da ni'imar da ya muna, kuma muna gode ma Allah. Ƙari shine ina son ɗaya in ƙara caza jama'a. Jama'a, shin ko kun gaji ne? Ban ji ba, ban ji ba, ban ji ba. Wanda duk bai gaji ba, mai son gwamna, mai son minista, mai son Sa'idu Ɗakin Gari, mai son Janar Magoro, mai son Ƙauran Gwandu, mai son NUT, mai son duk wanda an shugaba wajen da ya tada hannu ne. Ban gani ba. Mai son Buhari ya tada hannu ne. Ban gani ba. Da ma kun sani. To Allah ya tabbatar da alheri. To jagaban Gwandu, muna godiya.
Mataimakin gwamnan jihar Kebbi, Kanal mai ritaya Samaila Yombe Dabai, ya tofa albarkacin bakinsa a wannan taron.
Mai girma gwamnan jihar Kebbi, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, ya tashi a tsaye, ya ba sojoji da abokanan tsaro, ya ba su ƙarfin gwiwa da motoci da sauran ayyukan ayyuka. A yanzu nan suna can bakin daga suna tsare mana yankin mu. Mai girma gwamna ya sa an yi modifying wasu motoci waɗanda suna aka yi amfani da su wajen yaƙi, kuma yanzu alhamdulillahi suna can ana amfani da su. A taƙaice, Ina ganin maganar da ya zo a tsaye ne wanda ba wanda ya faɗe shi, ya ce bari in gaya ma jama'an ga gagarumin taron kusan mai girma gwamnan jihar Kebbi a tsaye yake game da tsaro. Assalamu alaikum.
Tsohon gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Sa'id Usman Nasamu, shi ma ya albarkaci wannan taron da jawabai masu ƙayatarwa.
A nan sama ɗiyan wannan senatorial district ne daga Argungu zuwa Augi zuwa Arewa, Dandi, Bagudo da su. Ina jin duk wani ɗan siyasa riƙaƙƙe na wannan gefe yana nan sama. Duk wani kuwa da ake, duk wani gogoriyo da ake, ga 'yan siyasan nan. Kuma jama'a, mu gode wa Allah. Jama'a, mu gode wa Allah. Jihar Kebbi tana da abu biyu wayanda ba da wuya a same su wasu wurare. A dai arewa yanzu akwai zaman lafiya, akwai zaman lafiya, akwai noma, abinci sai dai mu kai ma wani. To wannan shine yau duk duniya tun da aka fara wannan ciwo na coronavirus, wayannan su ne guda biyu kawai da ake nema cikin duniya. Marasa lafiya baya neman hanya, mai jin yunwa baya neman hanya, wanda bai zaune lafiya baya neman hanya, baya neman komi banda wayannan ababe. Jama'a, akwai su ko babu su? To mu gode wa Allah, wasu wurare babu su. Ko akwai su? Nan makwabtanmu babu su. Na biyu, wanda duk ya ga wannan taro ya san APC tana da jama'a a Kebbi State. Ba wata jam'iyya banda APC a Kebbi. In akwai ta kuma a gwada min ita. Babu. Shiga gidan rediyo ko talabijin a yi surutu ba shine siyasa ba. Wannan da annan yanzu shine siyasa. Ka tara mutane a gansu. Shi an gansu a Kamba yau ko ba a gansu ba? Kowa na nan. Wanda bai nan muna neman shi, don Allah don Annabi ya dawo. Ba a rabu ba takwana, ba a yi fada ba takwana. Ana nan tare. In matarka ta yi kwai ɗibi, za ka yi mata? Biko! Ka je ka yi biko. Za mu je mu yi biko su su dawo. Namijin da ya sake mata ɗaya, ya sake ta biyu, me za a ce mishi?
Masaki mata.
Mai sakin mata da yawa, me sunan shi? Jama'a, jama'a, ba a fara siyasa ba. Mun zo neman alhorma a zaɓan mana ciyamominmu da muka tsayar.
Tashi hankali. Muna neman a zauna lafiya cikin Kebbi. Na tabbata gwamnan jihar Kebbi baya son tashi hankali cikin jihar shi.
Baya so.
Don haka muna neman don Allah kowa ya zauna lafiya. A je zuwa sana'a. Jama'a, hello? Jama'a, ana neman haɗin kai. Mutanen jihar Kebbi, tsaro abin da gare shi neman haɗin kai, a haɗa kai. Mutum ko ɗan wanshi ne baya da kyau, ya nuna bai da kyau. In ba haka nan ba, ba zaman lafiya, ɗan uwanka zai ɗauke ka. Ba wani wanda in baka yadda da mutum ba, kakka ba shi amana a wanga lokaci.
Faɗa mai gaskiya, baba.
Don Allah, don Annabi, mu riƙe amanar juna, mu taimaka ma juna.
Shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin jihar Kebbi, Alhaji Suleiman Muhammad Argungu, ba a bar shi baya ba wajen giɗaɗa wannan taron.
Mai girma gwamna, muna ƙara godiya ga Allah, muna ƙara godiya ƙwarai da gaske. Mu mutanen Dandi Local Government, musamman mu 'yan Kebbi North, bisa ga wannan dama da aka ba su na a zo a buɗe ofis ɗinmu na zone, kuma aka haɗa da cewa a buga campaign don neman takarar, neman tsayar da zaɓen 'yan takarar ƙananan hukumomi 21 da mataimakansu da kuma kansiloli 125. Wannan duk wanda ya taru nan, duk wanda ya zo nan, ya tabbatar da cewa jam'iyyar APC tana nan kulle tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Illa da mi, duk yadda aka yi kiran sallah a zo a yi sallah, liman ya shiga ga jan sahu, to ba a rasa waɗanda arwallarsu za ta karye su koma su je su canza arwalla. Saboda haka muna kira ga wanda ya ƙare arwallar shi ta ƙare ya koma, to ya yi sauri ya canza arwalla ya zo ya bi liman domin ya samu ladar jami'i. Jam'iyyar APC da waɗanda an ka iske ciki da waɗanda sun ka shigo, duk duniya jam'iyya ko wace iri ta gani da cewa a baɗi jama'a a taho a shige ta, don waɗanda duk sun kasa da muka fara ta, mun je gidaje, mun je sako-sako, mun nemi mutane su shigo jam'iyyar APC. Allah ya dubi kyawun manufanmu ya ba mu nasara, kuma nasarar nan tana nan tare da mu har yanzu nan insha Allah. Wato jam'iyya kamar waya ce, jiya da kake ganin ka girma ba ka iya cika wayar ka da kuɗi, to haka nan ba ka iya cika jam'iyya da mutane. Don yau a Najeriya ba mu ce duk yawan 'yan Najeriya jam'iyyar APC suke ciki ba. Saboda haka jawabai da aka yi, masu girma kwamishinoni sun faɗi irin ayyukan da mai girma gwamna ya yi, amma mu da muka karɓi gwamna lokacin da ya shigo, mun san da cewa tun farkon tahiya mun samu liman. Don da lokacin da ya shigo, duk wanda an ka zaɓa a ƙarƙashin jam'iyyar APC shekara ta 2015, liman shi ya biya kuɗin zaɓe ne waɗanda an ka raba a ƙananan hukumomi. Illa banda bai tsohon mai gidana Sanata Adamu Aliero da ya ba da miliyan 150, amma liman Atiku Bagudu shi ya biya duk abin da an ka biya tun wannan lokaci. Wannan ya nuna cewa mun samu jagora, mun samu limami wanda ya san ƙabli da ba'adi. Mai girma mataimaki mai gwamna na samu Dakingari ya ce wanda ke sakin mata a ake kira shi. To muna nan tare da profesoci na Hausa za su yi mana bayani, amma muna son mu sani mutum komi girman shi, komi ni'imar da Allah ya yi mai, komi girman da yake da shi, ba a taɓin hannu da hannu guda, sai a haɗa da hannu biyu. Saboda haka muna kira wanda je can arwalla a dawo a cika sahu, kuma a dawo wannan nasarar da muka samu da shekara ta 2015, mu haɗa hannu tare mu ci gaba da tafi, mu gode mu Allah musu ga wannan nasara da Allah ya ba mu. Wato
Babu mai iya wa wani arziki ko tsiya face Allah. Da lokacin da Imam Sanata Atiku Ɗakin Gwari ya shigo, Sanata Imam Atiku ya shigo da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, lokacin da sun ka taho da maganar noman shinkafa, jama'a sun ɗauki abin nan kamar wasa. Amma da lokacin nan zuwa yanzu, kowa ya san da cewa arziki ya shigo ga al'umma, arziki ya shigo ga jama'ar jihar Kebbi. Mu an shaidu cewa da ran da Sanata Atiku Bagudu ya haɗa hannun gwiwa da shi da gwamnan Lagos don a yi shinkafa da ake cewa Lake Rice.
An kira shugabannin yankuna da suka yi bayanai ɗaya bayan ɗaya, sai dai turere ne a tsakanin jama'a da suka rinjayi fagen sun hana ɗaukar wasu. Yanzu kuma sai uwayen tafiyar, ministan shari'a Alhaji Cika Malami.
Duk lokacin da gaskiya ta bayyana, to ƙarya tana naɗin tabarma. Wannan taro wanda ya keɓanci taron yanki, taro na Kebbi North, wato arewacin jihar Kebbi keɓance, ba fa taro ba ne na jiha wanda ake magana jiha ga cokan da ta hada da Kebbi North, Kebbi South da Kebbi Central. To idan taro makamancin wannan ya haddasu a ɓangaren Kebbi North, to me za ka ce idan an yi gangami a kan tsari irin na jiha? Wannan taro bayyane take ya samu halartar mai girma gwamna mai ci na yanzu, ya samu halartar tsofaffin gwamnoni, ya samu halartar mataimakin gwamna mai ci na yanzu, ya samu halartar tsofaffin mataimakin gwamnoni. Ta ɓangaren siyasa ya samu halartar sanatoci na yanzu, ya samu halartar tsofaffin sanatoci, ya samu halartar 'yan majalisar tarayya na yanzu da na da, ya samu na jiha na yanzu da na da, ya samu halartar kwamishinoni, ya haɗa da masu riƙe da mukamai irin na gargajiya. Muna da tafidodi, muna da sarakunan yaƙi, muna da sarakunan shanu, muna da na tumaki da awaki. Allah ya albarkaci wannan taro hal ila yau da halartar jama'a, maza da mata, manya da yara, tsoffi da tsakiya-tsakiya. To a irin wannan gaba dole ne ka yi godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ni'ima wadda ta danganci wannan al'amari da nasara da aka samu. Allah ya kawo fatahi ga jam'iyyar APC. Ta yi muna riga, ta yi muna wando. Kuma ya wajaba ga duk ɗan jam'iyyar APC na ainihi, na asali, wanda ya san ya kamata da ya yi mata mai da ya maida mata martani da aikin alheri. Tawaye ba shi cikin ɗabi'a irin ta musulunci da mulki. Mun yi ɗa'a, mun yi imani kamar yadda Allah ya ce mu yi. Mun la'anci tawaye da 'yan tawaye. Saboda haka akan wannan gaba jam'iyyar APC tana da haƙƙe ta a maisuwa mata martani. Riga da ta yi ma da wando da ta yi ma, aƙalla ka kawo mata gudunmuwa irin ta rawani. Jama'a, mai girma gwamna kowa ya sani cewa mutum ne wanda ya ginu akan tarbiyya ta gina, ba akan tarbiyya ta rusa ta ba. Masu bibiya game da abin da ya danganci tarihi, ya kasance yana ɗinkin baraka ta cikin gida, yana ɗinkin baraka ta waje. Wanda ya san tarayya ta magabata waɗanda suka kasance 'yan uwa da manyan yannai zuwa gare shi, ya shiga tsakanin ɗan uwa makusanci
Ina magana Wakili tsakanin mu'amala ta da GGT. Ya shiga tsakanin mu'amala da ta yi aka samu rashin jin daɗi tsakanin Dododo da Wakili. Ya shiga tsakanin mu'amala ta rashin jin daɗi tsakanin Sanata Aliero da Wakili. Saboda haka a cikin wannan yanayi ya kafa tarihi na kyautata mu'amala ta cikin gida, ba tarihi na watse ta ba. Haƙƙe wanda yake da tsakankanin waɗannan mutane na mai da martanin aikin alheri da alheri ne. Idan kana magana ta abin da ya danganci mu'amala ta wajen gida, gwamnoni na jam'iyyar APC sun yi imani da nagarta tai, sun yi imani da dattako ne, sun kuma naɗa shi a matsayin ciyaman na ƙungiyarsu ta gwamnonin APC. A cikin wannan yanayi Allah da ikon shi ya ba shi shugabanci a gida, ya ba shi a daji. Ta yi waye zuwa gare shi na tarayya akan irin wannan al'amari a cikin irin wannan yanayi. To ya nuna rashin ɗa'a, rashin nazari, rashin amincewa da abin da Allah ya yi. Zan kammala wannan jawabi da neman Musa Mai Shinkafa ya rufe jawabi na da waƙar Dama Sun Sani.
DJ, over to you, Dama Sun Sani.
Dama Sun Sani, DJ.
Na ta iyo kyau ta fi kyan fara. Wanda ya ɗauki kashi zai iyo gudun gyara. Ra'ayin hangawo don kuwa kwara. Gwamnan Kebbi na ayyuka na alfarma. Wannan shi ne ya sanya jihar mu na girma. Mai ilimi malam zo kwashe tabarma. Hakika kayo kwazo ɓangaren noma. Shinkafa ga mai ya fi da kyau a sawa ke. Gwamnan Kebbi ya kula ɓangaren haske. Shi da ya sansake baya kama da turkake. Shi mai dauda baya kama da bankake. Shi ne ya ba ya yi aiki na.
To jama'a, wannan taro da Allah ya yarda da shi, taro ne na ƙaddamar da zaɓe na ƙananan hukumomi, taro ne na zaɓen ciyamomi, taro ne na zaɓen kansiloli. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yarda da jam'iyyar nan ta APC, ya ƙara yarda da wannan taro, ya kawo muna shugabannin nan waɗanda aka zaɓa a kan tsari na fahimta, ya ba su nasara. Allah kuma ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Allah ya kawo muna ƙaruwar tattalin arziki. Allah kuma ya albarkaci wannan jam'iyya ta. Amma zan rufe har ila yau da kira da mai girma gwamna. 'Yan tawaye, ka kawo abinka. Sun yi dama sun sani, saboda haka in sun taho ka karɓe su kamar da ka saba ga tsari irin na al'ada. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara haɗa hankulan. Idan Allah ya jarrabe mu da tawaye, Allah ya muna maganin shi. Allah kuma ya ba mu rinjaye akan 'yan tawaye. To jama'a, salamu alaikum.
A halin yanzu sai dangarma uban wannan tafiyar, gwamnan jihar Abubakar Atiku Bagudu, wanda babban sakonsa a wannan taron shine duk wanda ke son jayayya da Atiku to ba matsala ba ne, amma fa a kiyayi jayayya da gwamnati. Atiku Bagudu har wa yau ya shelanta ire-iren cigaban da ake samu, musamman a fannin bunƙasa noman shinkafa, wanda ya haifar da kafuwar mashahuran kamfanin shinkafa da ke yi wa baƙi maraba a duk faɗin jihar.
Salamu limamin jiha.
Na farko ne
Ka ba sai dai ya canza masallaci ba gudu.
Ina wa Allah godiya a madadinmu duka da wannan ƙwazo da aka yi na shirya wannan gagarumin taro. Ina wa murna, ina wa jam'iyya murna, kuma ina godiya ga vice chairman na Kebbi North da shi da Exco ɗin shi da exco ɗin waɗanda local government guda huɗu wajen wannan tsari da suka yi da tarban baƙi na wannan taro. An yi niyya a yi wannan taro tun kusan makon da ya wuce, sai aka samu lalura ta wuta, kuma har shugabanni ƙarƙashin jagorancin mataimakin gwamna suka zo. Don haka muna ƙara jaje ga wannan ibtila'i da ya faru, kuma Allah mai da arziki. Kuma har wa yau muka samu wata barazana Danko Wasagu Local Government, inda 'yan ta'adda masu hitina suka shigo daga Zamfara, wani ƙauye da ake kira Ɗan Kaɗe, har suka kashe wasu mutane, har da ma'aikatan tsaro guda uku. Kuma har wa yau suka shiga garin Ayu. Shekaran jiya na je Danko Wasagu, ko da yake kusan duk wanda na tarar kashi 90 cikin 100 waɗanda suka ji tsoro ne suka taso daga ƙauyukansu. Wannan mu su ma muna ƙare musu addu'a, kuma ina so duk wanda yake cikin wannan taro ya ƙara sawa cikin addu'a, Allah ya yi muna sauƙin waɗanga lalurori. Kuma fitintunu da ake fama da su ko ina cikin Najeriya, Allah ya sauƙin su. Ci gaban da ake samu, Allah ya ba mu, ya ƙara ba mu zaman lafiya. Muna godiya ga shugaban ƙasa, muna godiya ga shugabannin tsaro irin ɗimbin ƙwazo da suke da kuma nasarar da ake samu har muke iya wannan taro. Allah ya saka ma kowa da alheri. Mun zo Kamba yau domin mu yi abubuwa guda uku. Na farko, na riga na faɗi, mu ƙara jajantawa ga ibtila'i da ya faru na gobara. Na biyu, mu yi wannan taro domin waɗanda aka tsaisuwa takara na zaɓen da za a yi nan da bakwai biyu na ƙananan hukumomi, domin a ba su shaida ta jam'iyya na cewa lalle su ai 'yan takararmu, kuma su aka ɗaura mu nauyi na su je su haɗa kai da jama'a, kuma su ba duk wanda ya yi hushi haƙuri.
Limamin shiri aka
Su tuna ba a zaɓe su don sun hi kowa ba, ba a zaɓe mu don mun hi kowa ba, ƙaddara ce ta Allah. Don haka a je a ba waɗanda suka ganin an yi kure ko ba a yi daidai ba haƙuri. Babu da za a yi zaɓe duk wanda aka tsara shi ba a samu kure ba. Wasunku ciyamomi ne, wasunku vice ciyamomi ne, wasunku kansiloli ne da. Yanzu dan wannan sake neman takara za ku ji surutai iri-iri na wani ya ce ai mai ba daidai ba, wani an ce ba ji daɗi ba. To a ƙudurta Allah ya ba da dama a sake zaɓe don a gyara abin da ka gyaruwa, kuma a ba da haƙuri, kuma wanda aka yi tsakani da Allah, Allah ya dubi niyya kuma ya yahe. Wannan jam'iyya ta jihar Kebbi an kafa ta bisa tubalin haƙuri. APC ta jihar Kebbi an kafa ta ta tubalin haƙuri. Ran da na shigo APC da magoya bayana ga baki ɗaya, sai da ma na tara su na ce musu ba zan yi takarar kowane mukami ba. Don haka ban shigo don in yi takarar gwamna ba, ban shigo don in yi takarar sanata ba. Sai ran da za a yi tsaye da zaɓen tsaye da ɗan takara, wasu waɗanda sun ka rige mu cikin jam'iyyar nan kuma sun ka tarbe mu kuma suka yi murna da zuwan mu, musamman ministan shari'a Alhaji Abubakar Cika Malami, ya jagoranci sauka daga takara da ya zo ya yi na gwamna tsaye sai gwamna. Kila lokacin ban san wani takara da adda ƙarfi irin nashi ba, amma ya sauka ya kuma bukaci in yi takarar gwamna. Sauran 'yan takara ma da aka yi zaɓen nan na tsaye da 'yan takara aka ƙare ba su yi hushi ba. Don haka ni ina iya tuna wannan rana.
Allah ya sa Abubakar ya gaji Abubakar.
Ni ina iya tuna wannan rana. Kuma duk wanda ya yi wannan, ina fata Allah ya saka mai da alheri da haƙuri. Abubakar Malami bai shigo APC don ya zama Attorney General ba. Kamar yadda na ce, gwamna ma ya hito biɗa. Allah ya kai shi Attorney General.
Gaskiya ta kai.
Yana nan kuma Attorney General yau kusan mu shi a hitilan mu wajen shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Ya Allah. Ya tsare kai ne.
Saboda duk abin da aka yi na kariyar mutuncin gwamnatin APC ta tarayya da kariyar mutuncin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Abubakar Malami a gaba.
Insha Allah.
Kuma mu Kebbi mun shaida.
Haka nan ne.
Kamar ba a ji ni ba.
Mun shaida wallahi.
Kuma mu Kebbi mun shaida. Allah ɗaya san mukamin da an ka yi jihar Kebbi sanadiyyar zama Abubakar Malami minista. Don haka Allah ya ƙara mai albarka. Allah duk na taɓa yi ma ran da aka rantsa da shi minista. Na mai addu'a na ce Allah ya sa ina da raina in gane shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa. Ko da ya taso nan sai da ya ja aya.
Wannan magana ne wala
Dan malami na, malami na, Allah ka ba da mulki. Duk wani mahaluki sai dai yawa wani fata alheri.
Haka ne.
Ni ina mai fata alheri.
Allahu akbar.
Allah ya tada kwanan ku baba.
Allah ya sa ya gaje ka.
Sanata Adamu Muhammad Adamu Aliero yayana ne. Da ya shigo APC, bai shigo APC da niyyar ya yi takarar sanata ba. Kusan cewa Abubakar Malam muka yi niyyar ya yi takarar sanata. Abubakar Malam Allah ya sa kaddara ta yi halinta, rai ya ɓaci ya koma wata jam'iyya, shi ya sama Sanata Muhammad Adamu ya zo ya yi takarar sanata. Ma'ana ni ban tuttuto da in nemi gwamna ba, Allah ya bani gwamna.
Kwarai kuwa.
Abubakar Malami da ya fito bidan gwamna, Allah ya kai shi wani matsayi mai muhimmanci, Attorney General. Adamu Aliero bai hito neman sanata ba, Allah ya bashi sanata. Ashe dukan mu duk wanda ya yi kuren yana da dubara, kila ya yi kure babba.
Gaskiya ne ba.
Don haka kira na gare mu, mu ƙara haƙuri da juna. Ɗan APC na jihar Kebbi ya san cewa mu burinmu da ƙarfinmu ba sha'awarmu a zauna gida ana faɗa ba. A haɗa kai da juna, waɗanga da sun ka ba mu amana, waɗanga da ka kallon mu suna kallon muna da dibara, mu ƙara dibara da za a samu wadata cikin wannan al'umma. Shi a bajinta, shi a ƙarfi, shi a iko. Amma in mun ka zo muna faɗa da juna don muna ganin muna da ƙarfi, to an yi wauta. Kuma Allah ya kare mu ga aikin wauta. Abubakar Malami da yake ƙanina ne, mai tarbiyya irin tawa, ya kasa haƙuri, ya ce da GGT ya faɗa da Aliero, na ce a yi haƙuri. Da GGT ya ce ya faɗa da Bello Bagudu, na ce a yi haƙuri. Da Sani Dodo ya faɗa da Aliero, na ce a yi haƙuri. Da Sani Dodo ya faɗa da Bello Bagudu, na ce a yi haƙuri. To yau duk sun haɗe sun taru a kaina, amma na yi haƙuri. Su kuma Allah ya ba su haƙuri. Inda Atiku suka faɗa, Allah ya ba su haƙuri. Amma abin da ba a yi, su sani da an ka zaɓe ni da yardar su da taimakon su, sai da an ka kai ni gaban jama'a aka bani Ƙur'ani ni rataya na rantsuwa cewa zan wake mutuncin gwamnati. Ana iya faɗa da Atiku, amma kada a yi faɗa da gwamnati. Duk abin da Allah ka yi ya yi muna. Duk abin da Allah ka yi ya wa jihar Kebbi. Don haka ni ina fatan har in gama rayuwata ta siyasa a ɗauke ni, ko da ana ganin kamar ban da faɗa, a ɗauke ni mai neman zaman lahiya har in gama. Saboda da ni da Yombe, ko da aka zaɓe mu, sai da muka ƙara jaddada ma juna ya yi yaƙin basasa na zaunar da Najeriya, bai ko ɗauka zai rayu ba har ya zama deputy gwamna. Allah ya yi shi deputy gwamna.
Ni kuma komi Allah ka wa mutum, ni ma na sha faɗi ya yi mun. Don haka mu yi haƙuri da juna, mu kawo mu jihar Kebbi a zauna lahiya. Sa'idu Ɗakingari yana wurin nan, haƙuri ya kawo shi, ba mukami yake nema ba, don ya san muhimmancin haƙuri. Yau ga sunan mutane da yawa, Sanata Bala Na'Allah na nan, su NUT duk suna nan, ga jama'a nan waɗanda da ake ganin kamar sun nisanci tahiya, duk sun dawo. Mu nan cikin gwamnati, gwamnatinmu mun jawo samari maza da mata, mun jawo wasu waɗanda ba 'yan siyasa ba, muka roƙo su su zo su sa basirarsu da hikimarsu domin ciyar da jihar Kebbi gaba. Ashe da ni da deputy gwamna dole ne mu yi hankulin da duk za mu yi mu tabbatar da an ba su dama sun nuna ƙwazonsu, kuma al'umma ta shaidi bajintarsu da hikimarsu, ba a yi faɗa ba, a yi ta hitina. Mun gode ma Allah, Allah ya sa jihar Kebbi akwai haɗin kai tsakanin majalisa da gwamnati, da speaker da 'yan majalisa suna nan wurin nan, kuma tahiya ake alhamdulillah 100% saboda ciyar da gwamnatin, saboda ciyar da Kebbi gaba. Kebbi ta yi nasara, kuma Allah ya ƙara sa nasara. Yau ko da za mu shigo Kamba, abin da mutum ka fara karo da shi in ya shigo Kamba, kamfani babba na cashe shinkafa. Yau in mutum ya taso ma Argungu daga Sokoto, abin da ya ka cin karo da shi kamfani babba na cashe shinkafa. Yau in mutum zai shiga ƙasar Yawuri a Saminaka, abin da mutum zai cin karo da shi kamfani babba na cashe shinkafa. Yau a Ngaski Local Government, inda ita ta yi kurewa daga nan, abin da mutum zai ci karo da shi kamfanin da ya fi kowane girma Najeriya na cashe tumatir. Yau in mutum ya je Danko Wasagu, gona na nan na rogo wanda bi iznillahi ta'ala da shi za a yi mai da za a sama mota a jihar Kebbi. Tsakanin Danko Wasagu zuwa Argungu zuwa Ingaski zuwa Dandi, Allah ɗaya san ƙananan masana'antu da an ka yi da kuma annan ana yi. Wanga shi APC ta yi wa jihar Kebbi alkawari na farko. Allah ya sa wannan ya ci gaba. Allah ya sa mu yi ta ganin kamfanunnuka aru-aru, a samu yalwa, a samu arziki cikin jihar Kebbi. Shi a amfanin basirar mu, shi a amfanin hikimar mu. Don haka jama'ar jihar Kebbi, mun gode da amanar da kuka ba mu, kuna ta zaɓen jam'iyyar mu, kuna zaɓen kansilolinmu, kuna zaɓen vice chairmomin mu, kuna zaɓen ciyamomi, kuna zaɓen 'yan majalisar jiha, kun zaɓe Yobe da ni, Yombe da ni, mataimakin gwamna da gwamna. Mun gode muku da wannan amana. To har yanzu kar a gaji, ga 'yan takara nan mun danƙa muku, don Allah a yi haƙuri a hito ran 5 ga wata, wato bakwai biyu kenan zuwa yau. Don mu ba mu rena siyasa ba, ba mu rena jama'a ba. Komi ba mu da wani ƙarfi, ƙarfinmu shine mu koma ga jama'a mu roƙe su, su nuna yaddarsu, su nuna amincewarsu, su zaɓi waɗanda muka tsaye su a takara. Don haka muna roƙo gare ku waɗanda sun ka taru wurin nan gabaki ɗaya, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Don Allah kada a yi ganganci, a tahi sannu sannu. Allah ya kai kowa gida lafiya. Allah ya nuna muna ranar farin ciki. Kuma ciyamomi da 'yan takara gabaki ɗaya, kuna kallo, kuna ganin wanda mutane suka taru nan suka yini cikin yunwa, wani tun ƙarfe 10 yake wurin ga tsaye. Ba mu da abin bashi banda in Allah ya kai mu ga abin da muka roƙe su su ba mu, mu tsaya mu yi iya zarafinmu, mu kwatanta domin mu fata Allah ya kwatanta muna. Allah ya saka ma kowa da alheri. Allah ya mai da kowa gida lafiya. Manya-manyan mutane da sun ka baro wurare daban-daban da waɗanda sun kai niyyar zuwa don jam'iyya ƙarƙashin Abubakar Kana, umarnin da sun ka ba ciyamominsu Shine duk wanda a cikin jam'iyyar APC a gayyace shi. Duk wanda a cikin jam'iyyar APC, babu ruwanmu da ko kana hushi ko baka hushi, duk wanda a jam'iyyar APC ɗan APC ne. Kuma na tabbatar da an yi haka, don ko PRO na jam'iyya da ya zo gidana ya gaya min irin saƙonni da yake aikawa domin a tabbatar duk ɗan jam'iyya an gayyace shi taron nan, kamar wanda duk wani ɗan jam'iyya an gayyace shi taron tsaye da 'yan takara. Don haka Allah ya saka muku da alheri, kuma mun gode ƙwarai da gaske. Muna fatan kowa Allah ya mai shi.
Kai dama kun bari, ikon Allah ba a zai yi ƙarshe ba.
Dama kun bari.
Nan ba gudu ban san mai iya mai ba.
Dama kun sani.
Shi gwamnan Kebbi bara ugon faɗa ne ba.
Dama kun bari.
Ba a samu kamar ka fage na ƙwazo ba.
Dama kun sani.
Da kawan ban koko ya sa na waƙe na.
Dama kun bari.
Ga kwamandan gwamna farin masoyina.